Kada ku manta ku danna mana subscribe a tashar mu ta Algaita Media, ku taɓa mana ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu akan lokaci da zarar mun ɗora sabon.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Bardan Sadauki. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Bardan Sadauki kashi na uku. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Waɗansu su sun shiga firgici, yayin da kuma sadaukansu suka fusata fusata mai tsanani. Daga nan ne sai sarki ya yi gyaran murya, sannan kowa ya natsu. Sarki ya dubi waɗannan 'yan aike tare da faɗa musu, "Ku koma ku gaya wa sarkinku cewa ƙasar Nurul Islam ba ta bin umarnin kowace ƙasa, sannan kuma ku gaya masa cewa shi ba kowa ba ne face lusari, sannan kuma shi ba kowa ba ne face maƙiyin addinin Allah. Ku gaya wa sarkinku cewa shi lusarin sarki ne, ba shi da abin da zai iya yi a ƙasar Nurul Islam." To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. A shirye muke tsab da mu gwabza yaƙi tsakaninmu da shi, domin ƙasar Nurul Islam ba ta bin umarnin kowace ƙasa, kuma ƙasar Nurul Islam ba ta shakkar kowace ƙasa. Ku kanku ba don sanin haƙƙin ɗan adam ba da kuma yadda addinin Musulunci ya tanadar mana, to haƙiƙa da ba za ku koma ba, da sai mun tsinke wa kowannen ku kai. Sarki ya dube su cikin fusata tare da daka musu tsawa. "Ku tashi ku tafi, ku fice ku ba mu guri." Nan da nan waɗannan 'yan aiki suka tashi cikin hanzari da zumar su je su isar da saƙon da aka tura su da shi. A can birnin Azarab, wato birnin da jarumi Hashamar yake, sarkin garin ne mai suna Sarki Hantaru ya turo da fadawa ya zuwa gidan shugaban maharba Guraif, kan cewa sarki yana buƙatar ganin ɗansa Hashamar tare da gawar zakin da Hashamar ɗin ya kashe a cikin wancan dokar daji. Sarki na buƙatar yin bikin girmamawa da karrama shi wannan yaro tare da ba shi kyautuka na girma a fada. Sarki ya haɗa bikin shagali na nuna murna na kashe wannan zaki domin nuna farin ciki ga al'ummar wannan gari. Sarki ya matuƙar jin daɗin faruwar hakan da kashe wannan zaki, sannan kuma su kansa al'ummar gari sun yi matuƙar jin daɗi. Wannan dalili ne ya sa sarki ya shirya wa Hashamar wannan gagarumin biki. A daidai lokacin da Hashamar ya isa ya zuwa fadar sarki, farfajiyar ƙofar gidan cike take da al'umma tab, kowa ya taru domin ya bawa idonsa abinci, domin ganin wannan gawar zaki da kuma jarumin da ya kashe wannan zaki. Hashamar yana isowa guri ya kaure da tafi da shewa da murna, ana yi masa jinjina dangane da nuna bajintarsa wajen hallaka wannan zaki. Kowa na gurin yana zaune cikin murna da annashuwa domin nuna goyon bayansa game da bajintar da yaro Hashamar ya nuna wajen farautar wannan zaki da ya daɗe da gagarar dukkanin al'umma da sauran sadaukai. Wannan dalili ne ya saka sarkin yaƙin garin mai suna Zafar baƙin ciki da hasada suka cunkushe masa zuciyarsa. Yana faɗi a cikin ransa, "Shin ta yaya a cikin birnin Azrab za a sami sadauki jarumi kuma gwarzo kamata? Shin ta yaya wannan yaron ɗan tatsitsi zai iya hallaka wannan zaki, zakin da ya gagare mu tsawon shekaru da dama muka kasa hallaka wannan zaki? Tabbas akwai dai abin da yake faruwa. Sai dai in wani ne ya hallaka wannan zaki, shi kuma ya zo fita wajen farauta, ya tsinci gawar zakin ya dawo da ita cikin gari domin ya ɗaukaka martabar gidansu. Don haka ya zama dole na nuna wa sarki da jama'ar wannan birni babu wani sadauki da ya kai ni a cikin wannan birni, barantana ma har wani sadauki ya iya ja da ni a filin daga. Tabbas ba zan taɓa barin wannan matashi ya nuna jarumtarsa ga mutanen wannan birni ba, barantana ma har ya nuna ya fi ni." Sarkin yaƙi Zafar ya ja wani dogon numfashi tare da murmushi na mugunta a daidai lokacin da ya gama kitsa muguntarsa a cikin ransa. Daidai wannan lokaci da sarkin yaƙi Zafar yake wannan sake-sake a cikin ransa, Sarki Hantaru ne ya ci gaba da magana a cikin taron jama'a, inda yake cewa, "Lallai yau wannan rana ta kasance ɗaya daga cikin ranakun farin ciki a gurinmu. Wannan rana ta kasance ɗaya daga cikin ranakun tarihi na wannan birni. Sakamakon nasarar hallaka wannan zaki da wannan gwarzon matashi mai suna Hashamar ya yi. Wannan abu ne mai matuƙar al'ajabi Wannan matashi ya kasance matashi mai matuƙar abin al'ajabi tun yana yaro. Wannan yaro mai matuƙar abin al'ajabi ya samu nasarar abin da ya gagari da yawan manyan sadaukai. Mafi yawan sadaukan da suke wannan nahiya sun gwada nasararsu a kan wannan zaki. Amma wannan al'amari ya ci tura. Wannan magana da Sarki Hantaru ya faɗa, sai Sarki Zafar ya ji tamkar da shi yake. Hasada ta ƙara turnuƙe Sarki Zafar a cikin zuciyarsa. Sarki Hantaru ya ci gaba da maganarsa ba tare da ya tsahirta ba. Muka ci gaba da neman sadaukan da za su taimaka mana akan wannan matsala, yayin da har muka ƙetara yawancin nahiyoyi da suke makwabtan wannan ƙasa tamu. Amma duk da haka wannan al'amari ya zo ya ci tura. Sai gashi yanzu mai girma Gunki Barzuzu ya kawo mana wannan yaro a cikin al'ummarmu, kuma a cikin wannan nahiya tamu, a ƙarƙashin jama'armu, kuma a cikin garinmu. Yaron da ya yi nasarar kawo mana ƙarshen wannan zaki da ya addabe mu tun a zamanin baya. Kafin sarki ya kammala bayaninsa, Sarkin Yaƙi Zafar ya matsa kusa da waziri tare da sunkuyawa, inda ya masa raɗa kusa da kunnensa ya ce masa, "Allah ya ja da ran waziri. Ina ganin ya kamata a ɗan warewa wannan yaro fili tare da sauran sadaukanmu, domin ko ba komai mutane za su ga irin jarumtarsa, sannan kuma za a cire musu shakkun cewa ba wannan yaro ne ya kashe wannan zaki ba." Yana gaya ma waziri haka, waziri ya jijjiga kai tare da faɗin, "Tabbas, maganarka haka take." Nan take waziri ya raɗa wa Sarki Hantaru. Sarki Hantaru cikin ƙanƙanin lokaci ya ba da sanarwar cewa muna buƙatar dukkanin wasu sadaukanmu da su fito wannan fili domin gwada wata 'yar ƙwarya-ƙwaryar gasa. Duk wanda ya sami nasara a wannan gasa za a ba shi kyautar dinare 1000 tare da raƙuma guda 20. Sharaɗin gasar shine duk wanda ya yi nasara a kan abokin gabarsa, to za su kara da wanda ya yi nasara a mataki na biyu. Kafin ka ce menene wannan, nan take sadaukai suka fara shigowa cikin wannan fili, suna gyara silken yaƙinsu tare da takubbansu. Nan da nan waɗannan sadaukai suka hau layi su su 11. Sadauki Hashimar shine cikon na 12, inda sarki ya yi umarni da su shiga gurin da aka tanada domin gudanar da gasa duk shekara-shekara. Wani guri ne mai matuƙar faɗi da aka tanada domin yin wannan gasa. Gurin yana kewaye ne da wani sassari na baƙin ƙarfe, ta yadda mutanen da suke waje suna iya hango abin da yake faruwa a cikin wannan fili. A cikin jaruman da suka fito wannan gasa, cikinsu har da Sarkin Yaƙi Zafar. Sarkin Yaƙi Zafar wanda shi hankoransa kawai su haɗu da yaron nan Hashimar domin ya nuna masa cewa shi ba kanwar lasa ba ne. Nan da nan kowa ya zaɓi abokin gwabzawarsa, da suka fito aka bar mutum biyu waɗanda za su gwabza karo na farko. Tsayawa suka yi suna kallon junansu tare da gyara takubbansu. Cikin wani ƙanƙanin lokaci aka buga tambarin da za a fara wannan gasa. Bayan an buga tambarin fara wannan gasa wanda yake nuna alamun za a fara wannan gasa, cikin wani ɗan ƙaramin lokaci suka rikice da wani azababben faɗa, inda suka ci gaba da fafatawa. Kowannensu yana kaiwa ɗan uwansa bugu da mangari tare da sara da suka mai matuƙar haɗari. Kafin ka ce menene wannan gurin gaba ɗaya ya hautsi ne, kowa yana ta kaiwa ɗan uwansa abokin karawarsa hari ta kowane ɓangare. Cikin 'yan mintuna ɗaya ya sami nasarar bige abokin karawar tasa, inda gurin ya hautsi ne da suwa da shewa ana ta yi wa wannan wanda ya nasara jinjina. Haka dai suka yi ta fafatawa, kowa yana shiga ɗaya bayan ɗaya ana ta bige abokan gaba. Har ta kai ta kawo inda ya rage saura Sarkin Yaƙi Zafar, inda shi ma ya sami nasarar bige abokin karawarsa. Wanda ya rage yanzu saura Hashimar shi ma da abokin karawarsa, yayin da shi ma Hashimar ya sami nasarar bige abokin gwabzawar tasa. Yanzu ya rage saura Hashimar da kuma Sarkin Yaƙi Zafar, inda suka tsaya suka yi cirko-cirko suna kallon junansu, tamkar wasu zakuna da suka kwana ba su yi karin kumallo ba. Bayan sun tsaya sun yi cirko-cirko suna kallon junansu, aka buga tambarin ba da umarnin fara wannan gasa. Cikin kufula da hasala Sarkin Yaƙi Zafar yake kai wa Hashimar suka da sara, tare da kai masa farmaki tamkar wanda ke shirin ɗaukan fansa. Idan ka kalli yadda suke yaƙi, tamkar wanda ya haɗu da abokin gaba a filin fafatawa. Shi kuwa Hashimar tunda Sarki Zafar ya fara kai masa farmaki bai rama ba. Hashimar ya maida hankali ne wajen zillewa tare da kaucewa, a yayin da Sarkin Yaƙi Zafar yake kai masa sara da takubban da suke hannunsa guda biyu. Dukkanin sara da suka da Sarkin Yaƙi Zafar yake kaiwa Hashimar, Hashimar bai maida martani ba.
Yana dai ƙoƙarin zizzillewa ne daga saran da sarkin yaƙi Zafar yake kai masa. Cikin ƙanƙanin lokaci suka hautsina gurin, ƙura ta turnuƙe babu masaka tsinke. Ganin yadda ƙura ta turnuƙe ilahirin gurin ba a iya hango su, su kansu 'yan kallo da suke shewa sai da suka yi shiru. Gurin ya yi tsit tamkar babu wani ɗan adam.